To, magana ta gaskiya, matsayinmu shine ba mu yadda ba. Ba ma tare da abin 100%. Muna roƙon gwamnati da Allah ta yi gaggawar janye wannan doka da ta sa mana domin samar da maslaha ga mu matuƙa babura da kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Shi baburin adaidaita sahu ba iya mutumin da yake tuƙawa ba ne in an sa masa doka take shafa, har mutanen da suke na gari, musamman ma garin Kano gari ne na kasuwa. Ya bunƙasa ne sanadiyar shigowar baƙi, shi kuma shigowar baƙo shi ne ta zirga-zirgar ababen hawa. Kamar mu 'yan adaidaita sahu, mu ne kamar jakadu, mu ne agent, mu ne muke kaiwa, mu kai, mu kawo. Wannan ita ce sana'ar mu, a nan Allah ya ajiye mana abinci. Don haka ba za mu so ba muna rayuwa mu je duk inda muke so mu je, kuma sannan mu ba da haraji, sannan a wayi gari a sa doka cewar ba za mu bi wasu tituna ba. Dole wannan abun ba zai mana daɗi ba, kuma dukkanin wanda yake yi mai hankali, aƙili, kuma masoyin wannan sana'a da kuma al'ummar Kano ba zai mara wa wannan doka baya ba. Zai ba da shawara akan cewar lallai a canja, ba ita wannan doka ya kamata a yi a kanmu ba. Ai ba iya wannan hanyar ake da ita da za a ce za a daƙile abin da ya shafi insecurity ba. Mu kanmu da muke ciyamomi ko shugabanni na ita wannan kekunan, muna yin iya ƙoƙarinmu. Kamar a kwanaki ai na faɗa cewar mu mun yi nisa ma, muna da vigilantes a cikinmu, ma'ana probers na cikin gida kenan, wayanda suke sanya idanu akan dukkanin baburan ma da suke yawo a Kano State gaba ɗaya. Idan mun ga ɓata gari, muna ƙoƙari a kama shi don mu sada shi ga mahukunta. Kuma sannan mu a ƙungiyance muna gayyato shi wanda ya bashi wannan baburin, mu gaya masa ba irin wa'innan direbobin ya kamata a bawa babur ba, domin tsaftace ita sana'ar, sannan shi ma kuma ya samu abin da yake nema na incomes da ya ba da baburin don ya same shi. Ito ai shi ne tun duk daga sanda ka gane kana ba daidai ba ka yunƙura ka gyara, to ai ya kamata a karɓi wannan gyaran. Yanzu nake gaya maka fa muna da vigilantes a cikinmu. Ina da head na probers gaba ɗaya a Kano State, ma'ana wanda ni chairman ne, shi ma kuma yana zaman kansa, provost ne, office ne da shi don karɓar irin wannan abin da kuma baza koma wa su wa'annan members ɗin nasa da suke sa ido akan wannan. Ai tuntuni mu mun riga mun farka, saboda mun gano menene matsalar da take damun mu, har gwamnati take sa mana ido a ciki. Mu in aka ba mu nan da 2023, Allah an daina ganin yaro yana tuka baburin adaidaita sahu. Yaro under 8 ba, an daina gani. Saboda muna nan muna ta ƙoƙari wajen ɗaukan mataki mai tsauri akan irin wayannan yaran, da masu ƙwacen waya, da masu yin tuƙi na ganganci, da masu sa gajeren wando. Tuntuni mu alƙalama sun yi nisa. Muna nan muna haɗa kai da jami'an tsaro wajen kakkaɓar da wannan ɓata gari a cikin wannan sana'ar mai albarka. Yanzu dai abin da muke kai shine tunda an riga an sa, muna ta roƙon gwamnati akan da Allah ta janye. In kuma ba haka ba, to za mu tafi wajen lauyoyinmu. Idan muka je su wajen lauyoyinmu, za mu tattauna mafi abin da yake mafi muhimmanci akan haka. In ta kama ka tafi yajin aiki, ya za ka yi?